Makarantar Aikin Studio, ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun sababbin ayyukanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma'abuta kallon wannan tasha kenan. Ina mai muku barka da wannan lokaci kuma barka da sake saduwa kenan da ku a inda muke ɗan fahimtar da ku wasu abubuwa da Allah ya sa na mallaka a ɓangaren ayyuka na studio. Haka a yau kenan insha Allahu, bai kwanan baya na yi bidiyo akan harkar mastering. To na ga ina ga da yawa ba su fahimci meye ma mastering kin da kankan shi ba. To a wannan kawa kenan ta makarantar koyon aikin studio. Haka insha Allahu kamar yadda na ce muku ne kuma nake ƙara jaddada a kowane lokaci. Tambayoyin da kuke yi min su suke ƙara bani daman yin wasu sabbin ayyuka saboda wasu su masu amfana. Tana wa wanda Allah ya sa deja ya riga ya yi abone ko kuma in ce ya riga ya subscribe kenan, shi ya samu daman ya yi min tambaya. Amma akwai da yawa wanda suke bibiyan tashan kuma ba su yi subscribe ba. To kuma kaga ba su samu damar su yi wannan tambayan ba. Amma in wani Allah ya sa ya tambayan, wannan tambayan za ta bani ƙwarin gwiwan in yi sabon bidiyo wanda zai ba da ƙarin haske a kan shi wannan abun. Insha Allah ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya. Sunana Mamman Sani Big S kenan, abokin tahiyar da wannan kenan aikin. Yau zan yi bidiyo na biyu a bisa kan mastering. Na farko kamin muke fara shiga daga ciki, ina so ku san mastering wani abu ne wanda da yawa suna tambayan kansu me yasa waƙan kowa ta hito ƙara ko kuma kiɗan kowa ya hino ƙara misali. To yawancin lokuta duka yanda kowa yake yin nashi, yake yin kiɗa haka kowa yake yi. Yanda kowa yake recording ko kuma in ce enregistrement haka kowa shi ma yake yi. To dama in an gama recording aka yi komi da komi, aka gama recording aka yi exporting. To shi ita wannan waƙan kamin ake cewa bari a yi converting kinta a mayar da ita kamar ko MP3 haka yanda za a yi a ɗauko a saka a cikin wata waya ko wani abu yanda za a saurare irin ko wani MP3 da sauransu. To yana da kyau sai an yi mastering. Mastering shi yake mayar da ita kamar ta kai matsayin matakin da ake so. Ta zama ta kai ƙara ta kowace kuma ba tare ta yi cara ba ko kuma wani abu ya yi hayaniya ciki. Kaman shi ake ce ma mastering. To yau kenan za mu shiga a ɓangaren mastering. Wancan lokacin na yi bidiyo a mastering amma yanzu na biyun ne za mu shiga. Inda dai nake tunanin cewa daga wanga karon kai wani duk bai gane harkar mastering ba, ina ganin za a ce wahala ya gane. Za mu shiga dangaren kenan a cikin wanga aikin. Kamar yadda na ce muku ne da iZotope ne kuna gani ga yana. iZotope Ozone 9. Ni dai da shi nake aiki. Akwai da yawa. Akwai su T-Rax, akwai su FL Studio, akwai irin Fruity Loops, akwai su abubuwa tarkace ne amma ni dai hankali na ya kwanta da iZotope Ozone saboda Ozone 9 kuma ko shi 9 tunda akwai sauran abubuwan da babu cikin sauran. Sannan kuma in kuka ɗauki tunda akwai babban shi irin wani 10 abun da ya kai har 16 da sauransu. To inda matsalan take akwai abubuwa talmanki an ɗan samu ci gaba, to akwai wasu abubuwa wanda ba kowace kwamfuta gaskiya ba take iya juran dan sun yi ƙarfin ƙananan kwamfutoci. Amma wannan shi yake da kowace irin kwamfuta ma kake da. Ina fatan an fahimci haka. Sai mu buɗe Ozone kinmu kamar yadda na ce muku ne. Bari in liƙe shi in sake buɗe shi tunda abu ne wanda yana ɗan jimawa bai buɗe ba haka wani lokaci ya danganta da kaga baƙi zai gwadi kamar haka. Wala ya danganta da kwamfuta sai ya gwada maka wani baƙi haka. Yana ɗan ɗaukar lokaci daga baya sai ya buɗe. Kamin yake buɗewa kenan zan sake tunasar da wanda suke biye biye da mu a nan. Kenan da Allah a yi ƙoƙari wannan tasha a yaɗa ta ko'ina. A samu a zan partage ko kuma a rarraba a kowane irin group group da kuke ciki. Yannan kuma a yi subscribe.
Saboda shi yake ba mu daman ƙara faɗaɗa wanga ayyukan. In kuka diba kaman me ake cewa ka bani ne in baka, dama hakan gane abubuwan suke. To rarraba shi, ƙara yawancin mutanen da suke zuwa bibiyar tashan, shi yake ƙara bani ƙwarin gwiwan ci gaba da yin wasu bidiyo ka. Kuma sai an ci gaba da haƙuri saboda yanayin lokaci, yawanci ayyuka suna ɗaya min yawa a studio. To kenan kun gani gashi haka ya buɗe. Kenan muka ce mataki na farko, bari mu ɗauko nan za a shiga a cikin file. Da yake ni kun san hanyoyi da yawa nake da ina iya in ɗan jaye shi kaɗan in ɗauko abun da nake son ɗauka, tunda yanzu da wannan aikin ne gashi za mu yi. Zan iya ɗaukowa kawai in aza sama kamar haka. Kun gani ga nan ya rubuta copy. Ya rubuta copy da ka saki, da na yi haka na saki. Ga nan yana ɗauko shi, kun ga ta riga ta zo. Ina iya in hidda shi a nan wurin. Na ce delete, kenan supprimer. Donc sai hanya ta biyu ta zuwa da waƙa a cikin shi bayan an gama aikin ita waƙan. Kenan sai a shiga cikin file, importing ko kuma importer. Import ga yana, import ko kuma control L, control L. Kenan in mutum ya yi control L a bisa keyboard. Voilà. Ok. Yana zuwa, yana ɗan zuwa sannu, yana da ƙwari ne abun, shi yasa yake ɗaukar lokaci. Ya buɗe waƙan nawa tana bisa desktop ko bureau. Kenan yanzu zan shiga cikin desktop. Bari in gani sunan waƙan Ba Zan Manta Da Ke Ba, waƙan Big S. Big S, Ba Zan Manta Da Ke Ba, ga yana. Sai in yi clicking bisa gare shi, sai in jira. Kun ga gashi ya zo. Kenan yanzu in ina so in karanta shi, ga play nan ko kuma in sa space. Da yake shi aikin shi wannan, aikin shi ba zai yi aiki ba in ba tare da kana sauraron ita waƙan ba. Kana cikin sauraron ta ne za ka iya, kuma sai dole kunnuwanka sun yi aiki. Dole dole ka sai kunnuwanka sun yi aiki. Kana cikin sauraron ta ne za ka iya ka saka abin da kake son saka. Wancan lokacin na kwatanta muku kamar yadda za ka iya ka ba shi wanga logiciel ko kuma software kin, ka ba shi dama ya yi master da kanshi. Kamar haka misali, tunda tuni ne zan yi ga yanda mun kai wancan. Kamar haka ko? Muka ce sai in yana karanta ne. Bayan an sa playing, tunda in na sa in akwai volume ba za ku ji magana ta ba. Kenan bayan an sa playing ko kuma an danna space tush wanga bisa keyboard dogon wanda yi tsawon nan, ainihi shi ne yake karanta shi ga yana. Shi yake tsayar da shi kuma shi yake karanta shi, ko kuma in danna ana. Kenan muka ce sai a zo nan bisa master assistance, master assistance, master assistance ga yana. Gashi. Muka ce sai a zo a nan bisa CD. Muka ce kawai sai a zo nan sai a bar shi ya aikin shi.
You are my baby love. Hey. Na
Ok, kamar haka muka ce ko? To yanzu kenan ƙarin ci gaban wancan ne za mu tahiya. Mu je mu ɗauko waƙan mu. Big S, Ba Zan Manta Da Ke Ba. Ba Zan Manta Da Ke Ba, ga yana. To sai mu je mu ɗauko waƙan mu. Bayan mun ɗauko waƙan mu yanzu, madadin mu shiga mu ba shi daman ya yi, mu ma da kanmu, shi software kin an riga an yi wasu master master da yawa waɗanda wasu masana wanda sun yi nisa akan abun. Sun riga sun yi master da yawa sun ajiye. Kenan a nan za ku same su cikin preset kin nan, a nan wanga wurin. Suna da yawa, tarkace ne ke da kwai. Ga su nan kuna gani. Ga su. Da yawa ne kuna gani na kowane irin misali master mutum yake so. Kenan in mutum ya sa tana karanta, a nan ne kawai za ku zo. Ga wurin ƙara gaba, ga wurin ƙara baya. Kenan tunda kunnuwanka suna aiki, sifikunka suna aiki, in tana nan gayi kana ji, kana dannawa ma wani master ne zai zuwa.
Za ka saurara ka ji haka kai ga wanda kai wannan kawai ya yi ma. Za ka ji ƙaran da komai ya kai kuma ba tare da waƙanka ta yi wani cara ko wani abu. Wani wuri tana wa bass ce tun wurin mix down kinka, tana wa bass ta yi ƙasa ko tun wajen kiɗan ma bass ta yi ƙasa ko kuma wata ganga ta haye da sauransu. To shine amfanin wannan kenan, sai ya saita maka abun yanda ya kamata ya koma a normal kin shi. Za ka ji ta yi ƙara kamar aikin kowa, yanda kake jin waƙoƙin kowa haka ta kama ita ma ta yi ƙara kuma ba tare da ta yi wani cara ba ko wani abu. Kuma duk inda za a sa ta haka za ka ji ta normal. Kana ma saka ta da ka exporting, sai ka saka waccan ainihi wadda ka yi exporting ta Sonar da wadda ka yi mastering, za ka kana saurara ma za ka ji kwata-kwata ba aikin guda ba ne ba. Kenan yanzu za mu shiga, zan gwada muku misali ɗaya, biyu, uku kenan, ku sai ku ci gaba da gwadawa da kanku har ku cimma master kin da kuke so. Da yawa ne, don gaskiya ba za ku iya kai ƙarshen su, suna da yawa sosai. Kenan yanzu sai ku sa, sai ku yi playing, sai mu tai ɗaya gashi.
You are my baby love. Eh. Kina zuciyata. Eh. Eh, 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 eh. You are my baby lover. Big S Mix. Soyayya ai ruwan zuciya. In ka sha sai ka ba masoyi. Nike nake so masoyiyata, kina raina, nike na zaɓa, ki zo mu zauna. Ke ce guda ɗaya a zuciya, kin fiye min duka dukiya.
Kin fiye Ke ce nake
Ce nake ce masarauniya, sai ki aje ni cikin zuciya. Masoyin gaske sai ki kira.
Kun gani, ina ƙara gaba kuna jin canji har mutum ya kai ga daidai mastan da yake so. Ina fatan cewa daga wanga karo, ina ga ba za a sake dawowa akan tambayar harkar master ba. Tunanin da nake da wancan wanda muka yi na karon harko da wanga zai ba mutum dama gaskiya a ce ya samu master kin da yake so. Suna da yawa, ba guda ba ne ba, ga sunan duk wanda kuke so. Salman in har kuna nan gai ku bar ta tana kuka ita waƙan, za ku gane ya, tunda in kun sa yanzu ba ta nan kuka, ko kuma in kun zaɓi wanda kuke so sai ku sa ku saurara.
Masoyin gaske sai ki kira ni.
Gashi nan, sai in ƙara sa wani kuma sai in saurara.
Masoyin gaske sai ki kira ni. Oh, a rayuwa kin ni ba zan manta da ke ba, ba zan manta da
Haka kenan insha Allah ina fatan Allah ya sa kowa ya fahimta. Kuma da Allah ina roƙon ku kada a manta, wanda ba su yi subscribe kenan a yi subscribe, kuma a dinga rarraba wannan tasha a cikin group group. Kenan abu dai wanda ya yi muhimmanci daga cikin abun gan tambayoyi. Ku ci gaba da tambayoyi, saboda in ba ku tambaya ban samun ƙwarin gwiwan, tunda Allah ya shaida ya san na koyi wanga aikin, na koyi abu da yawa a cikin shi, kaman abubuwa sun min yawa a cikin kai. Ba komai yake iya zo min ba misali a kaina cewa ya kamata rana yau in yi bidiyo akan kaza akan kaza, tunda abubuwa sun yi yawa. Amma in kuka tambaya, da an samu wani wanda ya tambaya ya ake yin abu kaza, kar ku samu ɗamun kai ko bisa mene ne, bisa kiɗa ne, bisa waƙa ne, a ko bisa mene ne, inda ya shafi harkan waƙa ne ko kuma aikin studio, kuma ko bisa wannan softwares ne, kar ku yi shekara, kawai ku tambaya. Tunda Allah ya sa akwai softwares da yawa wanda na riga na mallaka. Kenan ba ku yi wani shekara, FL ne, Cubase ne, wane ne, Adobe Audition, duk da abin da kuke aiki kawai ku tambaya insha Allah za ku, zan iya ƙoƙari na insha Allah in sanar da ku daidai iya fahimta ta. Haka kenan ina fatan Allah ya sake sada mu a wani bidiyon. Na gode, na gode, a ci gaba da kallon wannan tasha kenan insha Allah. Abokinku Mamman Sani Big S, muna tare.